Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dosoyi. A baya mun tsaya ne a inda an zane musu fuskokinsu ram da kwalli baƙi da ɗige-ɗige, sai suka ba kansu dariya kuma suka birge kansu. Musamman ma da suka ji angunan na cewa sun yi kyau. Ban so, ban so nake cewa, amma a haka sai da Hafsat da Afnan suka matsa aka yi min saisa-saisa. Ni ma kayan Fulani na sanya, sun matuƙar amsata, sun yi min cif-cif. Dama sai da Hafsat ɗin ta zaɓo mana saƙi mai kyau har da jakarsu ta Fulani. A haka kowa ya hallara aka fara event. Kasancewar da maraice ne da sauran haske kuma ga maza tattare a guri guda, ya sanya ni takura. Gefe na koma gami da zama bisa wani kututturen ƙarƙashin bishiyar gwaiba. Ina ta kallon su ina dariya, hannuna riƙe da 'yar sandarsu ta Fulani. Ina wasa da ita. Kallon su nake ta yi ina ta fama murmusawa yanda maza ke gatsar rake suna sha suna santi. Gefe mata masu ji da kansu sun dage suna ta gwagwayar goruba duk son su faranta ma amaren. Gefe wasu gungu ne suna ta faman afa dambu a baka, ga wasu dandalin gefe suna ta faman shan fura. Cikin ƙorai masu matuƙar kyau da suka sha zanen wuta. Wasu kuma suna zaune gefe, wasu kuma a tsaye suna zance da samarinsu, kai abin da ya kama a ƙauye. Sai abin ya burge ni. Hannuna riƙe da taura guda ɗaya ina ta faman jujjuya ta. Ina so in ci, ina jin kunyar ɗimbin maza. Abokan anguna da suke ta wajen. Allah kuwa friend, ina son leƙa wurin can fa. Na ji kiɗanmu na gargajiya na tashi fa a wajen, har ma na ƙagara in je. Bilal ne da yake tsaye bisa kan ya Al'amin ɗin, shi kuma yana kishingiɗe yana latsa waya. Yake ba shi amsa, to ka je mana, ai ni dama ban hana ka ba, ni dai na gaya maka hidimar yara ce, ba zan shiga ba. Ɗan murmushi ya yi. Son zuwa wajen na ƙara tsuma shi. Please, please Al'amin, don't do that to me please. Please, ka zo mu je abokina. Ɗan tsaki ya ja a hankali yana mai miƙewa. Mu je, na lura kai in maye ne ka kama mutum sai ka lashe mishi kurwa tas wallahi. Eh, na ji, ba komai shege. Tunda fa ba kai kai niyya ba, ai komai ma za ka iya faɗa. Jerawa suka yi suna ci gaba da tafiya har zuwa tafkeken lambun nasu da ya wadatu da mutane da ɓawon rake da wasu suke gefe suna ta faman feraya bayan sun rage mashi baƙi. Da ƙafar dama Bilal ɗin ya shiga wurin domin yana saka ƙafa ya hango one of his colleague a cikin abokan ango. Ya ja area can gefe yana ta zuƙar zaƙin rake. Hannun Al'amin ɗin ya ja suka isa har inda yake zaune bisa wani dutse shi da abokan shi. Ji ya an taɓo shi ta baya. Ai waigawar da zai yi sai suka haɗa ido da Bilal ɗin. A sukwane ya tashi yana ihu. Wow, wa nake gani nan kamar Bilal Musaddiq Ja? Ya faɗa cikin murna. Yana yi yana murza ido da gudan hannun da bai riƙe karan ba. Ni ne son. Long time no see. Ka ɓace ɓat fa. Ya rayuwa? Ya faɗa yana mai kamo hannun Bilal ɗin. Bikin wa ka zo nan? Wanda aka kira da Mubin ɗin ne ke tambayar Bilal. Dariya Bilal ɗin ya gami da cewa kai zan tambaya. Mu ai abin na gidanmu ne. Duka amaren ƙannena ne. Wannan shi ne abokina Muhammad Almustapha ɗan Bulan da kuke jin labarin shi. Ya faɗa yana mai juyawa gami da nuna Al'amin ɗin da yake tsaye yana ta faman doka murmushi. Su kansu miƙewa suka yi gami da miƙa ma Al'amin ɗin hannu suna mai girmamawa. Nice to meet you. Suka faɗa cikin barkwanci, har yanzu ba su bar shan rakensu ba. Bikin fa Sadiq Mufti ake yi, angon Hafsat. Ai mun so mu gayyace ka, shi Sadiq ɗin ne ya hana, a cewar shi ayyuka sun yi maka yawa. Da wahala ka shigo Naija within this period of time. Mubin ɗin ya faɗa cikin jin daɗin ganin abokin nashi. Bravo, ai ban ga ta zama ba, mu je ka nuna min shegen sirikin namu. Ya faɗa yana kamo hannun Al'amin. Sun gaggaisa sosai nan suka shiga firar yaushe rabo. Shi dai Al'amin ɗin sai faman murmushi yake. Mutane sai zuwa suke gaida shi. Da waɗanda suka san shi a zahiri da waɗanda ma sunan shi kaɗai suke ji.
Nan da nan fa aka shiga kallon Muhammad Al-Amin ɗin gami da nuna shi. Waɗanda ma ba su san shi ba yau duk sun san shi kuma sun gan shi. Duk abubuwan da ke faruwa ina zaune gefe ina kallo. Na yi mamakin yadda sunan Al'amin ɗin ya buɗe wajen cikin ƙanƙanin lokaci, ko da yake shi ɗin mai yi ne. Ko da yake shi ɗin mai yi ne, domin kafin ka samu matashi kamar shi da yake da kishin matasa da samar musu da ayyukan yi sai ka tona. Wani ƙadangare ne da ban san da tahowar shi ba, ga dukkan alamu ma faɗa suke yi, irin manyan nan ne masu jan kai da bindi. Jib, ƙarar faɗowar ƙadangare ne bisa kaina ya zaburar da ni daga faman murmushin da nake yi. Ƙara na ƙwalla gami da daka tsalle. Bai sauka ba ma sai ƙara maƙalƙale ni da yana neman shigewa cikin rigata. Wata razananniyar ƙara na kurma na kuma saki, sai da ta karaɗe ilahirin lambun nan baki ɗaya. Lokaci guda na saki ajiyar zuciya ina mai sulalewa a ƙasa sumammiya. Rige-rigen isa inda nake yaushe suka shiga yi. Rige-rigen isa inda nake suka shiga yi, Al'amin ne da Bilal sai Hafsat da Afnan. Tuni suka ƙaraso inda nake kwance a sume. Afnan ce ta tallafi kaina tana sakin wani tsumammen kuka. Lokacin da ƙadangaren ya sauka daga bisa jikina ya silale abin shi. Yana yi yana gyaɗa kai. Ta suma yaya, ta suma, ka taimaka mata. Abin da Afnan ɗin ke faɗi kenan. Daidai lokacin da su Saudat da Nihal suka iso wurin su da tawagar ƙawayen nasu da sauran angunan nasu. Bai yi wata wata ba ya sunkuce ta, hankalin shi a tashe ya nufi cikin gida da ita. Har yanzu ba ta ko motsi, ba ta san inda kanta yake ba. Sakin baki suka yi gami da bin shi da kallo, tuni 'yan maganganu suka baibaye wurin. Wasu na cewa ƙanwar shi ce, wasu na cewa budurwar shi ce. Rasa inda zai nufa ya da ita. Da ya kalle ta ya ga yadda take sake a hannun shi, sai ya ƙara ɗaga ƙafa sashin shi da ya fi kusa da lambun ya nufa da ita kai tsaye. Bai ajiye ta a ko'ina ba sai a bisa gadon shi. Bilal, Sadiq, Afnan da Hafsat amarya da suke biye da shi. Cikinsu babu wanda bai yi mamakin shi ba, to sai dai shi ɗin ba ta tasu yake yi ba. Ruwa ya ce Afnan ta ɗauko masu sanyi. Miƙewa ya daga bisa gadon ya ce Afnan ɗin ta shafa mata a fuska. Ajiyar zuciya na sauke jin saukar ruwa a fuskata, har sai da ƙirjina ya ɗaga sosai. Ƙoƙarin miƙewa nake yi Afnan ɗin ta sanya hannu ta maida ni kwance. Lamau na ina sauke ajiyar zuciya a hankali a hankali. Har yanzu jikina rawa yake yi. Tsoro gami da firgici har yanzu bai sake ni ba. A hankali zazzaɓi mai zafi ya lulluɓe ni. Ganin ina rawar sanyi ne ya sanya ta jawo bargo ta lulluɓe ni ruf. Ga taushin bargo, ga laushin katifa, uwa uba wanda daɗin ƙamshi da nake shaƙa. Suka taru suka sanya ni luf abuna. Juyawa ya Amin ɗin ya gami da fita daga ɗakin, ganin haka ne Sadiq ɗin da Bilal suka mara mishi baya wajen ficewa su ba mu wuri. Afnan ce ta kalli Hafsat gami da cewa, "Anty Hafsat, ya kamata ki koma wajen baƙi. Kin ga ke amarya ce, kin baro mutane ki zo ki zauna nan ba. Ga shi ba a tashi daga event ɗin ba, ga kuma angonki da baƙin shi." Miƙewa Hafsat ɗin ta gami da cewa, "Bari in je in sallami kowa. Ni na tashi haka nan." Girgiza mata kai Afnan ɗin ta yi, "Ki yi haƙuri Anty Suhan. Anty Suhan ta samu lafiya, kin ga ma bacci take, kar ki haka, ki je, ni ma ga ni nan zuwa." Hafsat ɗin ce ta shiga gyaɗa kai sannan ta juya gami da fita ita ma. A falo ta tadda su zazzaune ba mai cewa ɗan uwan shi kanzil. Gara ma Bilal da yake ta faman latsa waya. Ganin fitowarta ne ya sanya Sadiq ɗin shi ma miƙewa yana cewa, "Ya jikinta ne? Ta samu bacci ne? Ka san Suhan da mugun tsoro. Ita ba abu kaɗan ma kan firgita ta, balle wannan ƙaton ƙadangare." Haka ne kam, gaskiya dole ta firgita, Allah ya ba ta lafiya. Binta ya suka fice tare gami da komawa wajen baƙin nasu. Sun tadda an ci gaba da hidima kamar ba abin da ya faru. Baƙin nasu dai ne sai a hankali, ganin yadda amaryar tasu ta firgita. Ya nuna musu cewa lallai ita ma 'yar gidan ce. Hakan ce ta sanya jikinsu ya yi sanyi. Sai da suka ga dawowarsu sannan suka saki jiki aka yi ta kwasar gara da nishaɗi. Su kuwa dama su Saudat ɗin taɓe baki suka yi gami da cewa Allah ya ba ta lafiya. Suka koma wajen ƙawayensu aka ci gaba da shagali. Domin Suhan ɗin ba ta kai wadda za su tashi hankalinsu a kanta ba. Ko mutuwa ta yi balle ta ruguza musu farin cikin da suke ciki. Har aka tashi Afnan ba ta dawo ba, ita kuwa Hafsat dama tunda ta koma ba ta saki jiki ba. Ƙawayenta sai ba ta haƙuri suke yi gami da ban bakin ƙawar tata za ta samu lafiya. Cikin hanzari ta nufi sashin na yayan nasu bayan duk ta sallami baƙi masu komawa.
Na cikin gida kuma ta raka su sashin nasu na amare. Gami da ɗaukar excuse ɗin cewa za ta je ta dawo. Miƙa na yi, salati ɗauke a bakina sannan na karanto addu'ar tashi daga bacci. Ware idanuna ne gami da saurin janye bargon da aka lulluɓe ni da shi. Nazarin ɗakin na shiga yi, ba ɗakin ummata ba ne, ba kuma ɗakin Hafsat ba ne, ba kuma asibiti ba ne, to ina ne nan aka kawo ni? Har bisa gado har da kuma lulluɓe ni. Zumbur na tashi ina mai ƙoƙarin sauka daga gadon, dafe da kaina da ke sara min alamun ciwo. Afnan ce ta shigo ɗakin da saurinta jin alamun motsi. Kama ni ta yi gami da taimaka min na zauna a ƙafafuna a ƙasa. Bin ɗakin na shiga yi da kallo, ɗakin ya Amin, bisa gadon shi, ni Suhan. Ai ko a sukwane na miƙe har ina harɗewa da zanin gadon da ya maƙale min a ƙafa. Yi a hankali, Anty Suhan. Abin da Afnan ɗin ke cewa kenan. Afnan, kamar ɗakin ya Amin. Wa ya kawo ni nan, me yasa na shigo? Na shiga jero mata tambayoyi a firgice ina mai jiran amsarta. Ɗan murmushi ta yi gami da jan numfashi, to meye? Ai ya Amin ɗin ne ma da kansa ya ɗauko ki ya kawo ki nan kuma. Katse mata hanzari ne daga amsoshin da take bani. Me? Ya ɗauko ni fa kika ce? Au, shi ne ma ya ɗauko ni ya kawo ni nan? Na faɗa ina ɗan jinjina kai. Saboda jiran ƙarin bayani, to meye ne? Ka ji Anty Suhan da wani zance. Ke ba ƙanwarsa ba ce? Kuma ai nan ya fi kusa akan can cikin gida. Hankalinmu fa duk ya tashi wallahi, matsalar ma. Ai mun ɗauka abin ya fi haka, ashe razana ce kawai. Gabana ina mai cewa ai na warke, wajen ummata zan je ni. Jawo hannuna ta shiga yi, ki bari su dawo, ya je siyo miki maganin zazzaɓi. Kar ya zo ya tadda ba kya nan, inda ya ajiye ki. Girgiza mata kai na shiga yi, kayan kunya iri-iri. Kayan kunya iri-iri ina shan shi kwanakin nan, ka ji fa, wai shi ne ma ya ɗauko ni da kansa, kamar wata bebi, kuma wai kar ya zo ya tadda ba na nan, inda ya ajiye ni, kamar wata kayansa. Ya baki ki kawo min, ina sashinmu. Abin da na ce kenan ina mai ficewa daga sashin, kai tsaye ɗakin namu na tura na shiga. Ummata da bata nan kuma bata ƙulle ɗakin ba. Hakan ce ta sanya ni kwanciya dafe da kaina da yake ta sara min kamar zai faɗo. Ɗan murmushi Afnan ɗin ta yi gami da gyara gadonta. Gami da gyara gadon, tana yi tana zancen zuci. Lallai ya Amin da gaske yake. Ka ji fa yanda ya ruɗe? Ko mu ne dai ba mu da lafiya, ai iyakar ruɗewar da zai yi kenan. Bilal ne da yake zaune kujera mai zaman banza ya kalli abokin nashi. Gami da muskutawa ya gyara zama. Abokina, it seems fa labari yana neman ya canza. Na ga fa ka damu da lamarin yarinyar nan over. Wai me yake faruwa ne? Ya yi magana in a serious tone. Ɗan kallon shi Al'amin ya yi yana mai mai da hankalin shi kan tuƙi, ba ya da abin da zai ce ma Bilal ɗin. Ba zai fahimta ba, shi ba zai gane tsabar tausayi da yarinyar take ba shi ba. Halin da suke ciki ita da mahaifiyarta kaɗai abin dubawa ne. Oh, ba ni ma da amsa ko? Ya faɗa cikin son kau da shirin da Al'amin ɗin ya mishi. Ya fara kula shi da waɗannan maganganun nashi, ashe shi ba mai ba shi goyon baya ba ne ba kan taimakon da yake son yi. Idan ka ga kare na shinshinar takalmi, ɗauka zai yi. Bilal ɗin ya ƙarasa mishi yana ɗan murmushi. Gefen damtsen hannun shi ya kai ma bugu, wato shege tuni ka fito ka yi min bayanin abin da ke faruwa. Ka tsaya sai kwana-kwana kake yi min. Ni ma ai na fara gundura da zaman naka hakan. A babu mashinshini, babu mashinshiniya, sai dai fa ka san ka ɗauko dala ba gammo, ka ɗebo ruwan dafa kanka mutumina. Ina tsoron Allah, ina tsoron Hajiya. Ba na son abin da zai baka matsala, kuma hakan ba yana nuna ba na tare da kai ba ne, a'a. 100% with you, abokina. Ɗan guntun murmushi na gefen baki Al'amin ɗin ya ja. Ga dukkan alamu ya zama al'adar shi. Tun da haka kake so ka ji, na faɗa hankalinka sai ya kwanta, banza magulmaci. Dariya Bilal ɗin ya saki sai da ya mai isar shi sannan ya tsagaita, kana nufin don in ji daɗi kenan ka faɗa ba gaskiya ba ne ba? Duk yanda ka ɗauka, na ga babu haramci a ciki in ma cewa ne ina so. Ai ba cewa aka yi haramun ba ne Alhaji. Ana so ne dai a nuna maka matsayi ka ya fi gaban a ce wannan yarinyar kake so da aure. Shi fa aure ba abun wasa ba ne. Abu ne for life, zama ne na dindindin. Na ji Malam Bilalu.
Ai sai ka faɗa min yanda yake tunda ka yi ka ji yanda yake. Ya faɗa cikin ɗaure fuska da gundura da zancen oho dai, ai ko ban yi ba ina kan hanya kuma na fi ka tunda ina da gurin yi. Ni ma ai ina da burin yi, tunda ina da burin yi, ni ma ai ina da burin yi ɗin, tunda ga shi na samo. Tsaki Bilal ɗin ya ja cikin ƙullubaye yake cewa kai dai ƙwallon ɗan iska ne wallahi, ana cewa ga ruwa kana ga wuta. I na je a bar ni in faɗa wutar in ƙone, ba shi kenan ba kowa ya huta. Tsuntsun da ya ja ruwa ai shi ruwa kan doka. Ya faɗa yana mai ficewa daga motar da tuni ya isa gidan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.